Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Wata mata aure da ta zagi amarya Adam A. Zango na dab da fuskantar hukunci. A kwanakin nan wata ƙura ta taso tsakanin jarumi Adam A. Zango da wata mata aure da ta yi wa amaryarsa ta tas bayan da amaryar Zangon ta wallafa wani dogon jawabi kan budurwar da ta ce tana son mijin nata. Ita wannan mata ta ci zarafin amaryar Zangon ne ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, inda ta aika mata da martanin cewa, "Ke banza ce, sha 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 kawai. In dai Zango ne ga ki gashi nan, har ki wani rawar jiki, kwanan nan zaki zama bazawara." Sannan ta ƙara da cewa, "Ha ha ha, wai miji, yadda sauran suka tafi ke ma haka zaki tafi. Amma ina miki addu'a Allah ya sa daga kanki ya daina, dan ki samu ki ci gaba da nuna mishi soyayya, kar ya cutar da zuciyarki." Ko da ganin wannan, Adam ɗin bai bar maganar ba, inda ya kwafo abin da ta rubuta ya wallafa a shafinsa, kana ya rubuta cewa, "Za ku iya zagina ta yadda kuka dama, amma kar ku saka matata a cikin wannan rigimar dan Allah. Wannan ba 'yar fim bace, ba ni da alaka da ita, haka zalika matata ba ta da alaka da ita, kuma matar aure ce. Suna da yawa masu fatan a ce na rabu da matata don duniya ta ci gaba da zagina. Don haka ina kira ga mijinta ko 'yan uwanta da su ja mata kunne, ko kuma ni in ɗauki mataki da kaina a hukumance. Idan ba su ja mata kunne ba, zan yi posting ɗin sauran DM ɗin da ta yi maganganun banza da batsa. Matata ba 'yar fim bace, tana da damar da za ta bayyana irin soyayyar da take wa mijinta ga duniya." Kamar yadda kowa ya sani dai, jarumin na shan fama da suka daga al'umma, abokanan sana'a har ma da 'yan kallo kan irin jarabtar da ya samu na auren mata yana rabuwa da su har guda biyar a shekarunsa 35 a duniya, wanda hakan ya jawo cece kuce da ƙananan maganganu tun kafin aurensa da matarsa ta shida har zuwa yanzu da ta tare a gidan nasa, ba a daina binsa da wancan ƙananan maganganu ba. Sai dai kowa 'yan kwanakin nan amaryar tasa ta fito ta kare shi, inda ta tabbatar wa duniya irin kyawawan halayen da ta same shi da su wanda bata yi tsammani ba. Wanda a cewar ta duk wasu munanan maganganu da ake a kansa yarfa ne kawai da kushe irin na makiya masu so sai an ga bakinsa, amma ita mijinta ba shi da wani hali abin kyama, kuma za ta ba da shaidarsa ko a ina ne. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.